Sai Raɗɗa ya gaji masifa ta rashin tsaro wanda ya taso ne daga rashin kulawa na gwamnatocin baya. Ko? Ba a samu daidaituwa irin wannan da aka samu ba, sai aka je sai al'umma masifa da bala'i ya ishe ta, sai ta zo ta yi tsarin kanta, ta ce ya kamata mu zauna da mutane, sai ta zauna da su tun gwamnan na bai yadda ba. Aka jawo ƙananan hukumomi suka zauna, aka zo aka yi magana, aka ce a yi sulhu, aka zo aka yi sulhu. Wannan ya hana gwamnatin tarayya da other security agencies ko su bi haƙƙoƙin jama'a? Ko sulhun Katsina zai hana ɗan sanda ko soja ya bi haƙƙin mutanen da yake tunanin an zalunta? Sulhu daban, ikon gwamnatin tarayya daban, ikon ɗan sanda daban, da sauran jami'an tsaro. Idan da gwamnatocin nan ikon su ne sun gama, an yarda da ikon su, kaji ministan tsaro na cewa ba su yarda ba. A lokacin su ne abin ya taɓarɓare da sakataren gwamnatin nan da shi, sannan suna mulki. Sannan wannan sakataren gwamnatin da ake magana, tsakanin shi da gwamna me bambanci? Fi sabilillahi.
Kamar me kake nufi da haka?
Eh mana, domin a lokacin nan shi da ƙarhin shi da ƙarhin gwamna abu ɗaya ne.
Idan za a saki waɗannan 'yan bindiga, yana cewar ga sun kashe kaza, sun kashe kaza, sun kashe kaza. Shin gwamnati za ta biya diyyar waɗanda aka kashewa ne, kuɗaɗen abin da kamar yadda tsarin ma musulunci ya tanada, irin diyya ga wanda rasa za a saki waɗannan?
In ka ce In ka ce kamar yadda tsarin musulunci ya tanada, shi muke bi. Wato akwai maganganu waɗanda wasu mutane biyu suka yi sun fi jan hankali na. Farko da tsohon sakataren gwamnati ta jihar Katsina, sannan da wani malamin makaranta daga jihar Zamfara, ɗan Shinkafi. To wannan magana ita ta yi tada mana da hankali, domin kai Shinkafi, a matsayinka na malamin makaranta, a matsayinka na mai ilimi, idan ka zo kana irin waɗannan maganganu domin ka shafa ma wannan gwamna kashin kaji kurun, domin a zatona kan siyasa, zaɓe ya matso, bari a ga ya za a yi a lalata irin nasarorin da ya samu a kan musamman fuskar tsaro. To sai ka zo da maganganu, gwamna ya yi kaza, gwamna ya saki mutane, an saki masu laifi, an daidaita da ɓarayi, an sake su, babu hukunci, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Babu ba. Shin da kana da tabbacin yadda aka saki mutanen nan? Kuma kana da tabbacin wata kotu da ta samu mutanen nan da ake zargi da laihi? Kai kana cewa kai radical ne, kai comrade ne, kai wane ne, kai wane ne. Dukkan wannan gwagwarmaya mun fara ta sama da shekara 40, baka riga ni fara ta ba. Ka tabbatar da abin da kai kake faɗi? Ka tabbatar da sakin mutanen nan? Ka tabbatar da hanyoyin da aka bi aka sake su? Ko magana ce aka zo ana yi, kullum ina nan a kanta, magana ce ake maganan sasanci. Abin ya faro ba daga Raɗɗa sasanci ya faro ba, daga shi su wancan tsohon sakatare, ai daga kansu aka fara sasancin nan, yana nan a record. Ko kuka fara sasanci da 'yan ta'addan nan ko?
Kusan in ka lura, duka maganganun da ake cece kuce kan sakin waɗannan 'yan bindiga da ake maganar za a yi a nan jihar Katsina, wasu na ganin cewar su abin da suke magana, yaya za a yi su kashe mutane, su yi garkuwa da mutane, sannan kuma a ce za a zo a sake su? Kamar ana ganin gwamnati ma kamar tana ɗaure wa 'yan bindiga gindi ne kamar
Wannan kawai siyasa aka sa. Waye ya ce maka wasu sun kashe mutane an ce a zo a sake su? Ko shi maganar Raɗɗa da yake, maganar da ake yi, al'umma suna so su zauna lahiya a matakin da ake ciki na yanzu. Mutane an zo an lalata abu kawai don sharri. Maganar da ake ta yanzu ce kai Jargaba, ana kashe mutane, ana yanka mutane, ana ɗaukan matansu, ina inda rundunar da ta zo za ta kare su?
To kamar
Ka ji ko? In ka saurara ka ji. To a lokacin da yanayin da ƙasa ta fashe, al'umma ta fashe, ba wurin da za su, Ba inda za su zauna, ba wato ma'ana babu tsaro tare da su, sai fargaba, sai tashin hankali, ko? To sai kuma aka rasa yadda za a yi, sai aka zo aka yi wani abu na wucin gadi wanda su al'umma suka zo suka nemi mutanen nan, ko? Suka ce a zo, muna cikin ma waɗanda suka assasa a zo a yi zaman. Ana kashe mutane, ana garkuwa da su, babu wani mataki da aka ɗauka. To sai kuma al'umma suka ɗau mataki da kansu, suka ce ma gwamnansu, mun zauna kai mun yi, muna son mu yi sulhu da waɗannan mutane da suke mana wannan ta'adi. Saboda haka muna neman goyon bayan gwamnati mu sulhu. Gwamnati fa bata kai matsayin da za ta tuntuɓi gwamnatin tarayya ba, wato uwa shugabarta, akan abin da ake ciki tsakanin fa al'umma ne na wuri a kansa ake haka. Kuma ko yanzu idan su Shinkafi gaskiya suke, su komo inda aka yi sulhun nan mana, su zo su bincike, su ji ta bakin mutanen da aka yi sulhun da su. Su suka nemi sulhun nan ko ba su suka nemi sulhun nan ba?
To kusan
Sulhun nan na da amfani ko ba shi da amfani?
Kusan maganar da shi kanshi yayi shine abun ya ɗaure ma mutane kai. Da farko gwamna ya ce shi babu ruwan shi, ba zai sulhu da 'yan bindiga ba. Daga baya kuma sai aka ƙananan hukumomi na yi. To yayi zargin cewar kamar shi gwamna ya nuna ba zai ba, amma ya tura ƙananan hukumomi su je su yi.
Wato duk ka san mu kullum muna ne magana ce ta zaɓen 27.
Kana ganin kamar siyasa ta sa ake wannan?
Babu dalili, suna ganin hanyoyin da kawai za su zo su rikita tahiyar gwamnati da ta jihar Katsina da sauran gwamnatoci. Ai ba jihar Katsina kaɗai suka tsaya mawa ba.
To amma wannan amsai, me zaka ce kan wannan zargin da ake ganin shi gwamna a jiha ya ce ba zai sasanci ba, amma kuma ya tura ƙananan hukumomi?
A'a, gwamna ba shi ya tura ƙananan hukumomi. Gwamna ya yi zama da ya la'anci ko kuma ya ƙi maganar sulhu. Idan da za ka ji maganganuna na baya, na sha fitowa in ce ma gwamna, to da ka ƙi sulhu, me ka tanadan ma mutanen naka? Kana iya kare su? Ba ka da soja, ba ka da ɗan sanda, ba ka da jami'in tsaro ɗaya wanda yake ƙarƙashinka. Yau gwamnan jihar Katsina bai iya cewa ɗan sanda yau ya buɗe wuta a wuri kaza, domin ba shi da wannan ikon. Wannan ikon na shugaban ƙasa ne. Kuma shugaban ƙasa wakilansa su ne kwamishinan 'yan sanda, darakta na SSS da kuma shugaban rundunar soja da civil defense da ke wannan wurin. Su ne wakilan commander in chief, suke da iko akan wannan, ba gwamna ba. To gwamna bai iya zuwa ya shiga dajin nan, ko yana da jami'an da suke da ƙarfin shiga dajin nan su kare mutane, su tsare su da dukiyoyinsu kamar yadda ya ɗauki alƙawarin za ya yi. To ba shi da ƙarfin yi. To kuma sai mutane su da kansu suka ga masifa ta ishe su, bari su shiga sulhu da mutanen nan. Sai suka shiga sulhu da mutanen nan, sai suka zama da mutanen. Wannan bai hana a kama a hukunta wanda ke da laifi ba. Mutanen gari ko masu sulhu sun hana cewa a yi hukunci ne? Ba ce aka yi fa kar a yi hukunci ba, magana ce aka yi ta wucin gadi. Ita kuma gwamnati ko a ina a duniya ana sulhu, amma sulhu ba yana nufin an gama komai ba kenan. Eh, bayan an yi sulhu ai akwai abubuwan ke biyo baya, akwai bin haƙƙoƙi na waɗanda aka zalunta. Su kansu mutanen nan da aka zo aka ƙone ma gari, da haƙƙi akan gwamnati ta sake tsugunar da su.
To an zo daidai kamar wata magana da yi, kamar idan za a saki waɗannan 'yan bindiga, yana cewar ga sun kashe kaza, sun kashe kaza, sun kashe kaza. Shin gwamnati za ta biya diyyar waɗanda aka kashewa ne, kuɗaɗen abin da kamar yadda tsarin ma musulunci ya tanada, irin diyya ga wanda rasa za a saki waɗannan?
In ka ce In ka ce kamar yadda tsarin musulunci ya tanada, shin tsarin musulunci ake bi?
A'a, kamar shi yadda ya bayyana.
Shi tsarin shi da ya bayyana wannan yaran, shi tsarin musulunci ake bi? A'a, ka riƙa ɗauka kullum kowa ya ɗauki wato Bahaushe wani wuri ne tattaka, kowa ya ga dama sai ya kwaso sharar shi sai ya jefa mashi. Ai ba tsarin musulunci ake ba. A ina ne inda ya ga an biya diyya yadda musulunci ya tanada?
Amma dai kuma akwai taimako da gwamnati take yi na sake tsugunar da mutane. Akwai taimako da gwamnati take yi na gina musu makarantu, wurin shaƙatawarsu, wato kasuwanninsu, gidajensu, asarar da suka yi sai a maida musu gwargwadon ƙarfin gwamnati abin da take iyawa.
Kamar ya bayyana cewar gazawar rashin tsaron nan ta sa da dama yanzu waɗanda suke jam'iyyar adawa ta ADC suka zo suke fafutuka ganin sun cire gwamna daga mulki a shekarar 2027. Me za ka ce kan wannan?
To, gazawa ta tsaro, shin tsaron nan gazawar shi daga ina ta taso?
Wanda har ya ambato ma kaman a maganganu shi ya ambato tsohon sakataren gwamnati da kuma tsohon darakta janar na hukumar DSS ta ƙasa, suna fafutukar ganin sun anshi mulkin su kawo jihar Katsina
Saboda tsaro. Ka ce tsohon DS Director General na me? Da kai nake.
Na DSS ya ce.
DSS ba hukumar tsaro ba ce ta ƙasa? Eh, duk yana nan ya gama bai mana maganin tsaron ba lokacin da Muhammadu Buhari ke mulki. Da kai nake.
A to ai kila misali a lokacin kila ya iya bakin ƙoƙarin shi, tunda abu ne na sirri, ba lallai an zo an faɗi kowa.
To, a lokacin su ne abin ya taɓarɓare da sakataren gwamnatin nan da shi, sannan suna mulki. Sannan wannan sakataren gwamnatin da ake magana, tsakanin shi da gwamna me bambanci? Fi sabilillahi.
Kamar me kake nufi da haka?
Eh mana, domin a lokacin nan shi da ƙarhin shi da ƙarhin gwamna abu ɗaya ne. In sakataren gwamnati lokacin na Katsina ya ce maka kaza za a yi, shi za a yi. In gwamna ya ce maka kaza za a yi, shi za a yi. Me bambanci tsakanin?
Amma dai ya sha musanta wannan, yana cewa ba haka ya sha ba da misalan abubuwan da ya ce a yi kuma ba a yi ba.
A'a, idan ba A'a, wannan nashi ne, amma mu mun sani, muna iya jera maka da yawa. Ka gane ko? Muna iya jera kuma a wajen maganar tsaron ba shi ke kula da shi ba, a ƙarƙashin ofishin shi ne. Duk hidimar tsaro fa a nan aka yi ta.
To amma ya fito ya ce ko su lokacin da suka sasanci abin bai yiwu ba, ga matakan da suka ɗauka bai yi ba, dole suka watsa da sasancin nan saboda suna ganin 'yan bindiga sun ci amana su. Akwai wanda suka ce sun sako daga cikin 'yan bindigar lokacin, kuma daga baya suka koma ruwa. Wanda
Lokacin da ya kamata ya wannan magana, lokacin da yana mulkin, sai ya ce mun sako mutane sun ci amanan mu, don haka mun kama su. Ka riƙa fahimta, wato mutane su fahimce ni, duk abin da ka ga na zo ina yi, ina so mutanenmu mu daina yadda ana yaudarar mu. Tsakanina da Allah nake gaya maka. Sai Raɗɗa ya gaji masifa ta rashin tsaro wanda ya taso ne daga rashin kulawa na gwamnatocin baya. Ko ba a samu daidaituwa irin wannan da aka samu ba, sai aka je sai al'umma masifa da bala'i ya ishe ta, sai ta zo ta yi tsarin kanta, ta ce ya kamata mu zauna da mutane. Sai ta zauna da su tun gwamnan na bai yadda ba. Aka jawo ƙananan hukumomi suka zauna, aka zo aka yi magana, aka ce a yi sulhu, aka zo aka yi sulhu. Wannan ya hana gwamnatin tarayya da other security agencies ko su bi haƙoƙin jama'a? Ko sulhun Katsina zai hana ɗan sanda ko soja ya bi haƙƙin mutanen da yake tunanin an zalunta? Sulhu daban, ikon gwamnatin tarayya daban, ikon ɗan sanda daban, da sauran jami'an tsaro. Idan da gwamnatocin nan ikon su ne sun gama, an yarda da ikon su, kaji ministan tsaro na cewa ba su yarda ba. Ashe ko tunda har ministan tsaro na cewa ba su yarda ba, kaga kenan ashe ba su ne jiha ba ita ce ƙarshen magana ba ko? Shi jiha ya yi nashi ko an yi sulhu, ba zai iya zuwa ya ce ya tada sulhu ba shi a karan kanshi. Mutanen shi su koma suna watsewa, suna kwana a rumfunan kasuwa, suna kwana a makarantu, suna tafiya babu ci, babu sha, babu addini, ka gani, babu ilimi, shekara da shekaru suna yawo kamun Raɗɗa ya san zai zama gwamna. To sai a lokacinsa ne aka samu abin da muke ce ma relative peace, an samu sauƙi daidai gwargwadon kowane yanki inda yake zaune.
To yanzu dan Allah, wannan sauƙin da aka samu, to idan laihi ne, to su Shinkafi da sai su kawo abin da za a yi ko wanda yake saɓanin ko kuma zai iya kawo maslaha fiye da abin da wannan masu neman sulhu a ƙarƙashin mulkin Gwamna Radda suka kawo.
Ai abin da yake magana kawai, ya kamata gwamnoni, waɗannan gwamnoni su haɗa kai su tunkari shugaban ƙasa, a je a zauna da za a ɗau matakin bai ɗaya ga matsalai, domin in wannan jiha ta yi sulhu wata ba ta yi ba, akwai matsala, wanda har ya zargi cewa ma kamar jihar Katsina ta zama wata cibiya da 'yan bindiga ke dabdala sai da zuwa wasu jihohi saboda wannan sulhun da aka fake da shi.
Da sulhun da aka fake da shi, kaji wannan, ai kaga rashin adalci ne. Rashin adalci ne. Abinda muke so Shinkafi ya gaya mana, yanzu ana kashe mana mutane, sai muka samu sauƙi. Da duk rana on the average ana kashe mutum 50 misali duk rana. Ka gani, ɗan adam 50 zai rasa ran shi, banda dukiya wadda ake rasawa, banda raunuka. To sai aka dawo yanzu on the average ana samun ɗaya zuwa biyar ne kaɗai, ko ka ce in yi tsanani 10. Ba a rage ba, ba a rage ba mutuwar da ake. A wata ƙasa saboda mutum ɗaya sai ta je ta yi yaƙi. To yanzu mu an yi yaƙi, an daga mun yi ƙiyasin, ka ɗauka duk wata an yi saving rai mutum 1,000. Daga sanda aka yi sulhun nan da su yanzu, mutum dubu nawa aka yi saving? Idan da ba a yi ba, mutum dubu nawa suka mutu? Ko kuma babu hanyar da za ka yi, tunda mu dai ba mu da jami'an tsaro, kuma talakawan ba mu da ƙarfin mallakan makamai irin na 'yan ta'addan nan. Gwamnati kuma ba ta zo ba ta kare mu karewar da ya kamata, ba za mu iya cewa eh to mu yi fito na fito da su. To sai muka ɗauki mataki da wanda za mu iya, shine na sulhu, mu talakawan wuri. To me laihi kuma? Kai ka ce ba daidai ba ne, kana yawon ka tsakanin waccan jami'a da wannan, ko ka ce ba daidai ba ne. To in ka ce ba daidai ba ne, wani irin gudunmawa za ka kawo mana? Ka zo mu zauna da kai, Shinkafi, tsakaninmu da Allah muke. Ka zo mu zauna da kai, ka gaya mana yadda za mu rushe sulhunmu, sai mu zo mu yi irin naka. Ka zo mu gwada naka a kowace local government.
To yanzu ranka ya daɗe, kamar a ce anya akwai jituwa, tunda za ka ga shi ministan tsaro ga abin da ya ce, jiho nan kuma ƙananan hukumomi suna sasancin nan, shi kuma ya ce a bari.
Wato ministan tsaro ba ɗan siyasa ba ne. An shigo fagen da ya kamata ya nemi 'yan siyasa ya zama na special advisors ɗin shi. Ka fahimta ko? Saboda abin da bai gane ba, shi aikin da aka kira shi ya yi na mai gidan nashi Tinubu, ai mai gidan shi aka nufa. Ai duk wannan abin shi in bai gane ba, ai nan aka nufo yadda za a firgita 'yan arewa, a lalata nasarar da mai gidansa ya samu ta samun hanya, musamman yadda su Raɗa shigo da wannan abu na warware matsalolin tsaro. Kano ta ɗauki salo irin nashi, jihar Zamfara ta ɗauki, inda Shinkafin ke takama, sun ɗauki salo irin na
Kamar wani irin salo?
Ba ya yi 'yan sa kai ba.
Ok, waɗannan kamar askarawa da aka yi.
Askarawa, ba ya askarawa ba, ya ba su training, ya ba su makami, ko babu komai ba su rage hauhawa abun ba. Ai mutane abin da ba su gane ba, ba ka ɗauki abu rana ɗaya ko ka ce kai maganin larura ran nan. Shi ciwo sanda zai shiga daban, sanda zai fita kuma shi ma sai a hankali. Kuma wani haka yake shiga a hankali, wani kuma rauni na faruwa, karaya in ta zo ta faru ran nan, amma sanda za a ɗaura ta ai sai an yi jiyya.
To yanzu kai a ganin ka, ranka daɗe, Tunda aka yi ayyana
Ka gani? Jagaba ba mu ban maganar ministan tsaro ba, ko ina ba mu je da ita ba. Sai kai ministan tsaro ka zo ka ce haka. Kai a matsayinka na ministan tsaro, gwamnatin ku ɗaya da Raɗɗa, Gwamnatin ku ɗaya da Zamfara, because Zamfara bai iya yi, duk da ba jam'iyya ɗaya ba ce, ai bai iya yi sai da gwamnatin tarayya, domin ita ke da 'yan sanda da soja take kare ƙasa, wadda inda ba haka ba bai iya yin gwamnan ko. Kaga ashe abu ɗaya ne su, gwamnati da gwamnati ba a fitowa public, abin da ake sa labule ake. Sai ya nemi gwamnan jihar Katsina, sai ya nemi jami'an tsaro nasu wanda suke ƙarƙashin shi, wanda suke jihar Katsina, sai ya nemi intelligence, waɗanda masu kawo musu bayanai na sirri na ɓoye, sai ya zauna da su ya magana, ya ce ba ma son sulhun nan, su kuma su ce a'a, ga dalilin yin sulhu. Sai su auna tsakaninsu da shi, sai su ga wanne ne ya kamata a ɗauka ko. Sai in ta gagara ne sannan sai su koma ga mai gidansu gaba ɗaya, shugaban ƙasar Najeriya da ya ba shi wannan matsayi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.